Ko a zage mu ko ka a zage mu, Allah ya kawo kaddara ne a haka. Ni nan ba wai shaida zan wa kaina ba, falillahi alhamdu. Ina sallah biyar a kowace rana da Ubangiji ya halitta. To ni ma Allah ya jarabce ni. Dan menene? Dama duk wanda ya yarda da Allah, ai dole akwai jarabtarsa da ta same shi ta a gwada imaninsa da Ubangiji. Wannan lokaci ne yayi na mutane su zage mu, su zagi iyayenmu, musamman ma yanda aka ce an kai ta kurkuku, mutane za su fito su yi ta ci mana mutunci akan abin da ba su sani ba. Yanda ake fatan wannan masifar akan mu, na faɗa na ƙara, duk wanda ya ƙara fitowa ya zage ni ba da haƙina ba, ban yafe masa ba. In ita Najamu ta yafe, to ni ban yafe ba. Murja dai tsakanina da ita kowa ya sani a gari, an san mu aminan juna ne, abinda kowa ya sani ne wannan, kuma ni ma na san haka, ita ma haka. To in ba za ki manta ba, tun kwanaki an taɓa sa wata takarda da ake neman wajen mutum tara ne ko nawa, wacce takardar nan har yanzu ba a janye wannan neman ba. Kuma bayan an gama wannan kes ɗin an ɗan lafa da maganar, ba wanda aka ƙara nema sai yanzu da aka kama Murja. Shi kuma yayi sanadiyya ne da wannan taro da ta haɗa na murnar beddanta. To Murja dai kowa ya sani yadda ake ganin mu tare Murja ana aguguwa haka, kuma muka zauna ranar beddan ana gobe beddanta ma muke wannan zirga-zirga akan bedde, me za a yi a kai nan a kai can haka. Muna tare da Murja muka je aka ƙarasa mata kitso, daga nan muka je gidanmu na ɗauko kayana daga gidanmu, muka je gidanta ta ɗauko kayanta daga gidanta ta ɗauko, kuma muka tafi inda za mu sauka mu ajiye kayanmu. Nan muka je muna ajiye kayan mu a inda muke, kawai aka zo aka yi arresting ɗinmu. So da aka yi arresting ɗinmu, ban yi tunanin cewa ma ban da ni za a zo a kama, tunda duk an aka ce Murja an ce ni. To sai aka ce ai ana neman ta ne daga headquarter ko wani abu. To hankalinmu duk bai kawo, sai muka rikice muke datsa, to waye yayi ƙarar Murja ko wani abu. To kawai daga nan sai aka ɗau ƙafa sai aka tafi Bompai. Da muka je Bompai, bam da ni ma aka tafi. Da aka je Bompai aka kai ta, ni kuma akwai kayanta nan inda muka sauka, ba wanda zan ba ajiyar su. Sai na kirawo Aisha na Jama a time ɗin, sai nake cewa Aisha na Jamu, kin ji kin ji muna tare da Murja an yi arresting ɗinta kaza kaza. Ta ce inna lillahi, ta ce to ka gudu ka bar gurin mana, kar kai ma a haɗa kai. Sai na ce to ai akwai kayanta a guri na na beddanta, ga su nan a trolley da muka taho da su har da ring light ɗinta. Sai na ce ai ba zai yiwu ba in tafi. Sai ta ce to bari ta zo ta ɗauke ni a motar ta. Tana zuwa tana ɗauka ta, sai aka haɗu da mutane na wa'yansu mutane da na gayyato su biyar da Murja daga garuruwa, manyan mutane waɗanda za su zo su yi abin alkhairi. Aka tafi aka je aka wannan aka tambaya a Bompai, suka ce ba za a ga Murja ba sai gobe. Muka yi muka yi aka hana mu. Sai washe gari muka zo, muna zuwa gurin Murja ana ta faman a samu a saki Murja. Da ƙyar aka ba da belin ta, ina cewa a je a yi sauri a yi abin da za a yi tunda an ce hall gashi can kaza kaza. To wai ashe ita wai tana fitowa sai ta yi rubutu, sai ta yi ai da ni da Najamu a status ɗinta mu muka sa a kama ta. A'a, bayan ta yi wannan sai ta yi sauri ta goge, sai kuma sai ta koma can TikTok duk ana tambayar ta sai ta dinga bada amsa a comment section tana cewa ai mu muka sa aka kama ta. To abin nan sai ya ɗaga mana hankali, sai aka fara kiran mu ana zagin mu, ana yin bidiyo akan mu, ana tsinewa iyayen mu, ana me ana me. Wanda ni inda Murja za ta yi wani tunani guda ɗaya shine, duk sanda aka ce Murja kamar A ce ita ni ne B, duk inda aka ce Murja sai an ambace ni. To why not za a tashi neman Murja ba za a ni kama da ni ba? Har za ta kuma why not ma ko an nemi Murja za ta ce mu muka sa aka kama ta, wanda ni ina nake ma da kunyar da zan je gurin hukuma in ce a kama Murja, wanda in za a kama ta har da ni za a kama in akan laifin nan ne. To ashe saboda wannan birthday ne da ta daɗa ɗauko shi, sai ake ganin za a yi taron wasu bagurgurbu ko wani abu dai haka, sai ake ganin za a ɓata tarbiyyar 'ya'yan mutane ko wani abu. To akan wannan dalili kuma malamai da suka yi tarayya akan wannan case, mun yi interview da su a Bompai da lauyoyin da suka shigar da ƙara, sai suke cewa Murja za su sun ba da belinta ne akan sharaɗin hirar da aka yi da ita na za ta daina abubuwan duk da take. To amma inda ta samu mistake Murja, maimakon da ta fito ta bari, sai kuma ta ɗora daga kanmu ta ce mu muka sa aka mata, ta sa ake zage-zage mu. Wannan ne yasa muka ga ba za mu iya jurewa ba, muka zo muka yi magana a inda ake wannan ƙara, muka ce ta ce mu muka sa aka kama ta, wanda mu ba mu san wannan matsayin da aka kama Murja ba. Suka ce da menene za ta ce kuka sa aka kama ta, wanda har tracker da aka yi aka kama Murja ga tracking ɗin an nuna mata. Duk da haka amma sai da ta sa ake zagin mu. To nan da muka kawo na ƙara sai suka ce ta fito ta yi wa duniya bayanin cewar fa ba mu muka sa aka kama ta ba, malamai ne. Amma Murja Bayan an tafi a wannan sharaɗin, muna dawowa gida sai ta kira ni a waya, "Idris, ka ga an yi banning ɗin ɗaya account ina." Sai na ce, "Subhanallahi." Sai na ce, "To yanzu ina can mai 30,000 ɗin?" Ta ce gashi. Na ce, "To ki wannan bidiyon da aka ce zaki a ciki." To ba ta yi ba. Washe gari wai sai ta kira ni ta nemi bambamin bala'i, wai ba za ta yi bidiyon ba. In ma aka ce sai ta yi bidiyo, ita ba za ta yi bidiyo ba, za ta faɗa wa duniya cewa ba za ta yi bidiyo ba, mun kai ta ƙara, mun ce wani abu. Sai na ce to, sai na ce, "Murja, in dai wannan abu ne, ba na son tashin hankali, dan Allah ni na zama ma hannuna daga cikin wannan sabgar. Kawai in kin cuce ni Allah ya isa, in ni na cuce ki ma Allah ya isa." Muka tafi a haka, na cire ta daga favorite ina dan kan ma kar ta ƙara samun kirana. To bayan na kwanta bacci, washe gari yau kenan za su koma police station tare da ita da wannan malaman. To sai ta dinga kirana, tunda na cire ta daga favorite ina ba zan ji ringing ko wani abu ba. Sai na tashi sai na ga ta yi min wajen 3 miss call. Sai na ce ko in kira ta ko ni ban san me yake faruwa. Sai can da yamma, to still akwai waɗanda suke zazzage mu suke wani abu. Akwai wani yaro ana ce mishi Aminu BBC, ya fito yake ta ci mana mutunci, yana tozarta iyayenmu. To wannan abin ya saka iyayen Najamu a ciki, yana cewa zai fito ya ba da tarihin wai mahaifiyarta kurma da babanta wane ne da meye, yake ta cin mutunci, ni ma yana zagi na. To wannan abu ne ya daɗa harzuƙa mu, muka ga ba za mu iya ƙyale wannan ba. Shi ma aka baza neman shi, cikin ikon Allah shi ma yau aka kama shi, yanzu haka yana Bompai, shi ma ana shari'a da shi akan wannan cin mutunci da ya waye ya sa shi da zai mana wannan cin mutuncin da ƙazafi. To Murja, bayan wannan sai na ji an ce a yi Murja ma wai an tafi da ita kotu, ga abin da yake faruwa, ga hukuncin da aka yanke. Wanda hukuncin da aka yanke wa Murja an yanke shi ne akan wannan ƙorafi da malamai suka kai, da kuma bayan sun sake ta abin da ta je ta yi na ɗora wasu laifin da ba su suka yi ba. Kin ji dalilin da ya sa aka je aka yi arresting ɗin Murja, aka kama ta, aka tafi wannan. Amma da Murja ba ta yi wannan abubuwan ba, wallahi tun a Bompai za a yi withdrawing ɗin case ɗinta, a rabu da ita, a yi wannan ɗinta, tunda an mata nasiha an ce ta ji. To ashe ba ta ji ba. Kuma abin da nake so duniya ta fahimta, ko a zage mu ko ka a zage mu, Allah ya kawo kaddara ne a haka. Ni nan ba wai shaida zan wa kaina ba, falillahi alhamdu, ina sallah biyar a kowace rana da Ubangiji ya halitta. To ni ma Allah ya jarabce ni. Dan menene? Dama duk wanda ya yarda da Allah, ai dole akwai jarabtarsa da ta same shi ta a gwada imaninsa da Ubangiji. Wannan lokaci ne yayi na mutane su zage mu, su zagi iyayenmu, musamman ma yanda aka ce an kai ta kurkuku, mutane za su fito su yi ta ci mana mutunci akan abin da ba su sani ba. Wanda na rantse da tsarkin mulkin Allah, kamar a wani voice note da ta tura wata aka saki yanzu ake yada, ana cewa tana kuka, tana cewa ita Idris ko kaninsa ne ba za ta iya bari a kai ƙara ba, bare a ce mun kai ta ƙara. Murja ba mu kai ta ƙara ba dan a wulaƙanta ta. Murja kamar yadda muka baro ƴan uwanta a police station ana faran-faran da aka ce ta janye wannan maganar ta cewa mun sa an kama ta ko wani abu, a haka muka rabu da Murja. Kuma ni a tunanina Murja ba za ta yi wani wannan ba, ƙin bin dokar hukuma ko wani abu. To amma an yi wannan maganar da Murja, ya za a yi ta fito kuma ta ƙi yin abun wanda a gaban alƙali da manyan 'yan sanda aka yi, kuma ta yi tunanin za ta koma kuma su ƙyale ta? Ai ba zai yiwu ba, hukuma ce fa. Ko ni na faɗa, na ce ni da inda ina da hannu akan kamun Murja da aka yi akan wannan beddan, Ubangiji ya Allah inda ya tura ta, Allah ya tura ni na har abada. Daga ni har wacce aka yi tunanin mata wannan abin, saboda ba mu sani ba, ba mu san an yi ba. Kuma ina fatan Ubangiji ya Allah wannan abu ya Allah ya fito da gaskiya. Wa'inda suka fito suke tsine mana, suke zage mu. Akwai wani dan ban san shi a malamai ba, ya fito yana bidiyo yana cewa su ƙungiyar malamai ba su suka kai Murja ba, wani matashi. To ni a cikin malaman da aka nuna min wa'inda suka kawo Murja ƙara a Bompai, ban ga idansa ba, dan haka bai da hujjar da zai fito ya ce su malamai. A ina ya zama malamin? Ban san shi ba, ban taba ganin shi ba. Ya fito a TikTok yana magana, wanda duk inda ake kai magana ƙarya yake yi. Ni Ashir Idris na ce ban gan shi ba a ofis ɗin da aka yi wannan kes ɗin, ban gan shi ba a cikin lauyoyi, ban gan shi a cikin malamai ba. To kin dai ji abin da ya faru. Kuma insha Allahu rabbi, yanda ake fatan wannan masifar a kanmu, na faɗa na ƙara, duk wanda ya ƙara fitowa ya zage ni ba da haƙina ba, ban yafe masa ba. In ita Najamu ta yafe, to ni ban yafe ba gaskiya, saboda mu ba mu san mun yi ba. Duk abin da ake tunani a cikin wannan kes ɗin, ita duniya tana amfani ne da wani abu. Akwai kwanaki da aka fito suka samu wani misunderstanding da ake fito ake ta zagin Najam, ana ɗora hotunanta, wanda Murjar ce ta yi abin, ake cire hotunan na Najamin ana sawa. A time ɗin ba wani mahalukin da ya fito ce Murja biki kyauta akan abin da kike wa Najamu ba da ƙazafin da kike mata. Amma mutane sun fito sun ci mana mutunci, har ni hoto na ake ɗauka ana sawa, ana cewa wai muna zaman daduro, muna meye, muna meye.
Wanda a lokacin ba wanda ya fito, sai yanzu da hukumar malamai ta kaddamar mata tana neman ta, shine dan ta fito. Ita ma ba wai bidiyo ta fito ta ce mu muka sa kama ta ba, a'a, status tai, wanda ku kun san Murja in dai ta san tana gaskiya abu za ta fito ta yi bidiyo cikakke ta fahimtar da mutane. To ba ta yi bidiyon ba, chatting a wannan status ta dora. A status din ma tana dora ko minti 10 cikakke bai yi ba abin ta goge shi. Sai ta zo TikTok tana yin comment, shi ma ta ƙi yin magana. Amma yan bani na iya, yan dora wa kai zunubi, waɗanda su dai a duniya su suke ganin za su iya wanke mutum, su za su kai shi aljanna, su za su yi mai hisabi, su za su kai shi wuta. Suka fito saboda ta yi wannan, ba su dubi duk wa'ancan abubuwan na baya, suka fito suka yanke hukunci. To mutum ko me zai ce a kanmu, watan ya tsaya ne na ku fito ku yi. Mu dai mun san ban yi ba, wanda kuma ice ya yi mun yi, Ubangiji ya Allah ya saka mana. Ni kuma ba na fatan Ubangiji ya kama Murja da wannan laifin na ƙazafin da ta yi mana, don wallahi tallahi babu wanda zai yi wa Murja alƙalanci a gaban Ubangiji na wannan ƙazafin da ta yi mana duniya take zage mu. Dan ni da Murja ta yi min wannan ƙazafin, ƙara a kulle ni in je in cinye lokaci na in fito a wuce gurin da wannan ƙazafin da ake mana, ana tona wa iyayenmu asiri, ana ci mana mutunci. To fa lillahi alhamdu lokacin ne yayi. Kuma duk wanda ya zage mu, abin da ni dai na sani cewa ban yafe masa ba, ban yafe masa ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Yawwa.
Idris, a malaman da suka kai Murja ƙara, ko za ka kira mana sunayen mutum biyu zuwa uku haka, sunayen malamai manya da suka fita suka shahara a ciki, sakamakon ka ce akwai wannan malami da ya ce ba su suka kai Murja ƙara ba kuma ka ƙaryata shi. Sannan maganan bidiyon Murja da ta dinga yi ana cewa da Aisha Najamu kamar yadda ka faɗa take, har ana liƙa hotonta, kamar ta fito ta ce ita ba da Aisha take ba, da wata Rukayya take. To amma meye gaskiyar lamarin?
To gaskiyar lamari dai, malaman da suka zo gurinmu, mu mun ga malamai sun zo kuma mun zauna da su a Bompai, dan sai da aka haɗa ni da su nima muka yi magana da su, kuma an haɗa mu da lauyoyin da suka ce sun shigar da ita ƙara, ba ma ita kaɗai ba. Kin gane? Kuma maganar wannan malamin da ake na wanda ake cewa wai ko ya zo ya magana a TikTok ya ce ba su ƙungiyar malamai ba, wannan ba mu san shi ba, kuma ni ban gan shi a state CID ba, ban san shi a cikin malamai ba, don haka ban san shi ba. Ba wani maganar sa, bai ma san me ake ciki ba. Yawa su kuma maganar da ke ta malamai, duk cikin malaman nan ni ba wanda na san sunansa daga ciki. Na san dai akwai malamai, kuma ko yanzu na maimaita, ko a state CID aka je za su maimaita miki cewar akwai malamai da suka shigar da ƙara da kuma lauyoyin nan. Abin da na sani kenan, wannan shine magana. Wannan magana kuma da ake magana ko ta Aisha Najamu da ta ɗauko ana ta ɗora hotunan ta akan wani abu, duk wasu abu dai da aka faɗa, kin san mutane ba mahaukata ba ne. Duk wani abu da za a yi ko na baici ko wani abu, za su ɗauko wanda ake da shi, za ki ga ana yawan liƙa hotunansa a jiki. Ko menene za ki ga ana ɗauko hotunan mutum ana liƙa a jiki. To abin da na sani kenan. Ita ma ta fito ta ce ita ba da Aisha Najamu take ba. Wannan a lokacin tabbas ta fito ta ce ba da Aisha Najamu take ba. Abin da muka sani kenan. Kuma ko yanzu ta ce ita ba da Aisha Najamu take ba, da wata take daban. Su kuma mutane suka dinga ɗaukowa lokacin nan suna liƙa hotonsa da suna liƙa hotonta. Sanadiyar da yasa na ce miki ko kwanaki an zo an yi abu wanda mutane ba su fito sun yi magana akai ba sai yanzu. Kuma ko yanzu Murja bata fito da bakinta ta ce mu muka sa aka kama ta ba. An ga dai ta yi status wanda minti 2 ya yi yawa ta cire wannan status. Kuma a TikTok ma da aka yi da muka je muna magana, ta ce ita ba ita ta yi wannan rubutu ba, tabbas ba a page ɗinta ba ne ba, mutane ne suke faɗa. Kuma bayan wannan ta fito ta yi status a waya ta ce ita ta samu fahimta yanzu, ta gane cewa babu hannuna, babu hannun Najamu, kuma zan tura miki ki gani status ɗin da ta yi, ta ce a cikin kama ta babu hannun mu a ciki. To amma kuma akan wannan da bata fito ta yi wannan magana ba, su kuma malaman da suka yanke mata wannan hukunci suka ce mata in dai bata daina abin da take ba za su kai ta kotu. Suka ga bata daina din ba, da sanadiyar da yasa aka mai da ita kotu kenan, aka karanto laifinta na neman da ake mata tun a baya, sannan kuma aka karanto laifinta na tace wasu ne suka sa aka kama ta. Sanadiyar da yasa aka kafa sunan mu kenan, aka ce mu muka kai ta ƙara ko mu muka kulle ta. Wannan haka na ji jama'a suna ta faɗa.
Sannan Idris, akwai wani voice note da aka saki a TikTok wanda Murja take faɗa wa wata cewa kwana 3 baka kira ta ba sai ana gobe birthday ɗinta sannan ka kira ta. Sannan kuma ranar da ka kira ta tun safe kuke waya da wasu mutane wanda bata san su su wane ne ba mutanen, kuna ta magana da su har aka zo aka kama ta kuna tare, kai ba a kama ka ba.
Maganar fa ƙara, mu ba mu muka kai Murja ƙara ba, wannan dai malamai da lauyoyi su suka kai ƙara. Shi yasa nake da jaddada miki akan mutumin nan da ya fito yana magana wai su ƙungiyar malamai, wanda ni ban ga fuskarsa a cikin malamai ba da aka zo state CID da su.
A lauyoyi ban ga fuskarsa ba, don haka idan yana so ya share tantama ba malamai ba ne suka kai Murja kotu, to zai iya zuwa State CID ya nuna fuskar sai ya yi bayani sai mu tabbatar. Amma ni a nawa sanin, a yanda na sani a State CID an nuna mana wa'annan lauyoyi da wa'annan malamai, don haka babu wani urumi da zai zo ya sa wannan mutumin ya ce haka. Kuma an umarci Murja da ta daina wannan zage-zagen da abubuwan da take yi wa mutane yana shafar su da zage-zage da sauransu. Kuma sun batta ne ta je kwana 2 ta dawo su ga ya lamarin ya canza, sai tana fita kuma ta dora akan wasu, ta ce wasu ne suka sa aka yi mata, bayan an gaya mata har tracking din da aka yi an nuna mata, amma bata yarda da wannan ba, ta sa ake zagin bayan Allah a gari. To dalilin da yasa malaman nan suka ce sai an tura su kotu, amma su sun so daga ran da ma aka mai da ita ɗin nan kawai a yi mata nasiha a sake ta. To sai aka ji wannan abu, kuma aka umarce ta da ta wanke mutanen da ta je ta sa a wannan zargin ake zagin su, ta ƙi. To dalilin da yasa hukuma ta ɗaure ta kenan, tunda hukuma ai ba sa'ar mutane bace da za a zauna a ce wannan yayi ya ƙi kowa ya san ransa. To kin ji dalili, amma batun wani ya ce wai mu ne muka je, wannan ba daidai ba ne ba.